Barka da zuwa Taskar Waliyyai. Kada ka manta ka danna alaman ƙararrawa don samun sababbin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, masoya Allah, masoya manzon Allah, masoya bayan Allah. A wannan bidiyo ta mu cewa za ku ji yadda malamai da dama suka bayyana ra'ayoyinsu akan yadda gwamnati ya kamata yi da kuma dan kada ɗan ka ɗaukan doka a hannu, kuma akan kisan Deborah. Idan farkon zuwan ka kenan wani farkon sashen, muna son ka danna mana subscribing, kuma ka sharing, ka commenting da sallallahu alaihi wasallam, sannan ka liking dan yan uwa su amfana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mu abin da muke cewa shine babban laifi fa shine wannan abin da wannan yarinya ta yi. Laifi ne da ta yi mutane biliyoyi, fiye da mutum biliyan 1. Laifi ne wanda wato mafi girman muntahan da za a iya kai al'ummar musulmi. To amma abin da yara suka yi mata, wannan kuma wata matsala ce daban. Ba mun ce muna goyon bayan wannan abin ba ne, amma fa idan wanda ya wajaba su ɗauki mataki ba suka ci gaba da ƙyalewa, ba su ɗaukan mataki, to ba fa wani karatu ko wata fatawa ko wani wa'azi. Kamar yadda wani malami ya faɗa ne, Allah ya saka masa da alkhairi. Kai kana ganin cewa akwai wani wa'azi da za ka yi ma mutum ko fatawa, ka zo ka sami mutum ya ware sanda yana laftan mahaifiyarka, kana ganin da wani karatu da za a yi maka a ce wai ka yi haƙuri, wai ka yi haƙuri, idan haƙuri shine mafi dacewa a wannan yanayin? Ko da akwai wanda za a yi ma wannan karatun, to kila 1 cikin 100 ne, amma 99 cikin 100 to za dai a yi karatun daga baya, ba za su ɗauki wannan karatun ba. Saboda haka ya kamata mu fahimci wannan, al'ummar musulmi suna da wani dafe a cikinsu, kuma wannan yana cikinsu gaba ɗayansu, na in dai za a taɓa janibin ma'aiki, to ba su jiran fa a ce musu ku yi ko kar ku yi.
Ko da yaushe irin wannan ya faru, aka samu wani ya faɗi wata magana, sai a ce musulmi sun ɗauki doka a hannu. Lalle ba daidai ba ne wani ya taɓa mana addini. Duk wanda ya taɓa mana addini ya fusata mu. Kuma kaso 90 cikin 100 na abubuwan da suke faruwa a can ɗauki doka, wallahi ka bincika za ka ga an zagi annabin da gaske. Saboda yaran mu ba mahaukata ba ne, sun san zagi, sun san cin mutunci. Kuma abin da ya jawo ake ɗaukan doka a hannu, saboda babu dokar da ba ta hannun ba. Ɗazun da nake tambayan wani riƙaƙƙen lauya cewa a tarihin Najeriya kaf, a shari'u da aka yi, an taɓa samun wata shari'a ƙwaya ɗaya tak wacce aka yi ta a Najeriya wani ya zagi annabi aka zartar masa da hukuncin kisa? Ya ce an taɓa yi sau ɗaya tak, amma ba a zartar da hukuncin ba. A jihar Kebbi an samu wani mutum wanda ya taɓa zagin annabi sallallahu alaihi wasallama, aka kai shi kotu, alƙali yanke masa hukuncin kisa, amma ba a zartar ba. Na ce domin mu ma wannan ya faru, mun kama mutum 11 a jihar Kano a wasu lokuta a baya waɗanda suka yi waƙoƙi na ƙazafi da ɓatanci ga annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda aka kai su kotu, har da wani Abdul Inyas. A ƙarshe mutanen nan dai an sake su sun tafi. Kuma an samu wani shi ma wani mawaƙi daga baya wanda ya waƙoƙi na ɓatanci, ya fafaɗi maganganu, shi ma aka kai shi kotu, a kotun ya fita. Saboda wata tsiya aka yi a kotun Najeriya, shi wannan constitution ɗin Allah ya tsine masa albarka. Saboda in ba gyara shi aka ya dace da addininmu da al'adarmu ba, zai ta wahalar da mu. Akwai wani shashi guda uku a cikinsa masu ɓarnar tsiya. Dole ne 'yan majalisarmu nan gaba, duk wanda za mu zaɓa in ya je nan shashin zai gyara. Shashi na farko shine duk wata doka da take ƙasa, to ta constitution ta shafe ta. Duk wata doka, ko ta Allah ko ta annabi ko ta jiha ko ta local government, in dai an yi ta daga ƙasa, in ta je sama, to a daidai wannan gurin constitution ya share ta. Constitution ɗin fa mutum ne ya yi shi. Kuma ga matsala tana faruwa, ana yin constitution ne don ya ware maka matsalarka, ba don ya ƙara ma matsala ba. To mutum ya zagi annabi a jiharsa, dokar jiha ta ce a yanke masa hukuncin kisa. An je kotu da lauyoyi da komai, ya yadda ya yi zagin, alkali ya duba doka, shi alkali baya laifi, abin da ya gani a rubuce zai amfani da shi. An yi doka an ce a kashe wanda ya zagi annabi, an tabbatar da zagin a kotu, an yi hukuncin. To sai a ce kuma akwai damar shi da aka wa hukuncin ya ɗaga. To da ya ɗaga, an wuce ta Kano, an wuce ta jiha, da an je ta sama, shi kuma a constitution sai ya ce yana da right, yana da right, yana da dama ya faɗi duk abin da yake so, constitution babu ruwansa.
To wannan damar, wannan tsiyar da take sama, sai ta sa a rushe wannan hukuncin, a ce ya tafiyarsa. Da an je high court, wane ne Court of Appeal, wane ne Supreme Court, to daga nan magana sai a rushe ta, saboda za su duba kuma su ma ba laifi suka yi ba. Abinda aka rubuta ba a faɗi cewa Annabi yana da daraja da in wani ya taɓa shi za a yi masa kaza ba. Sai a rushe, sai a sake shi ya tafiyarsa. To kaga wannan shashin, in ana son a daina ɗaukan doka a hannu, to a rushe shi.
A nan ne muke jinjina wa Sheikh Profesa Makari. Ya ce idan aka ce wai wannan yarinyar da ta zagi Annabi ba ta da hankali ko kuma wane ne, ai lokacin mu ma da ka zagi Annabi ba mu da hankali, hankalin mu gushewa yake. Wallahi haka ne kuma. Eh, mu ma tababbu muke komawa, lafiyayyin tababbu. Kana zagin Annabi sai mu manta da mun yi karatu ko mu malamai ne, sai ka ga mun rikide, idanunmu sun koma ƙanana, wani imani ya shige mu, ba rashin imani ba. Sai kuma mu kashe. Muna kashewa kuma sai mu fara dawowa hayyacin mu, mu ce Allah ya ƙara, Allah kai ta wuta, Allah ya dawwamar da ita. Sannan hankali zai dawo mana. Kowa ya san wannan. In ka taba Annabi, wallahi ba mu da hankali. Wallahi wannan magana gaskiya ce. Wane ne yake da sauran hankali kuma an zagi Annabi? Shi kuma hankali a wannan lokacin wata rana zai mana?
Tambaya ta anan shine, shin kana da hankali in an zagi Annabi a gabanka? Idan kana da hankali, wani hankali mai hankalin zai maka a daidai wannan lokacin nan? Salamu alaikum warahmatullahi.